Garzul aqida fi qulubi abna'ina, mu dasa aqida ta musulunci a cikin zukatan bayi, a cikin zukatan ƴaƴanmu, mu karantar da su tauhidi. Kun ga littafin nan mai tuta ɗin nan, wannan da Saudiya ke zuwa da shi ɗin nan ko? Wallahi tallahi, in ka iya darasan shi da kyau da wayan da za ka iya cusa yara da mata, sai kanta da su tauhidi lafiya da wannan ɗan littafin. Ba wai sai an ɗauko wasu mai littafi ba ne a ce sai an ɗauko bin alƙawul mufid wane ne, an ɗauko kitabut tauhidi, sai an ɗaya. Oh, da wannan ɗin za ka kantar da yaro tauhidi, ya fanci tauhidi kuma da kyau, ta yadda duk inda aka kaɗa aka raya ba zai shirka da Allah Maɗaukakin sarki, dan ya san muninta kuma ya san amfanin tauhidi ɗin. Karkace kuma yara ne ba su fahimta ba. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Allah ce la tu ce la ya bunai, ya kai ɗana, la tushrik billah, kada ka haɗa Allah da wani. Ina fatan fahimta. Ta yiwu ya mai bayanin nau'o'in shirka da kwanonin da ke shigowa. Ina fatan fahimta. Kai dai za matsayinka na as-salafi, ka san shirka tana shiga ta ɓangaren tauhidul uluhiyya, asma wa sifati, rububiyya, da tauhidul amene hakimiyya da suke faɗa, da tauhidi mai wanda shi ma yana koma rububiyya ne. Wani tauhidul hakimiyya na koma tauhidi na mene? Rububiyya. An fahimta ko? Yau to duk wannan kaga ana sa ne duk ka karantar da mutum sanda kake mai wannan wa'azi din. Allah sa fahimta. Na ga wata waƙa da ake islami, Allahu Rabbi Islamu dini, wannan ita waƙa ta yi kyau. Allah sa mu dace.